Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku yadda za ku ƙara wayar ku memory ba tare da kun rasa komai ba. Shi wannan wani lokacin zaka ga kana amfani da waya sai ka ga ka ci space amma ka rasa me da menene ya ci maka wannan space din akan wayar ka. Ka duba nan, ka duba nan, duk ka rasa ya za ka yi ma ka ƙara mata wannan space din. Ma'ana space irin na memory wanda waya take ci ta ja. Misali kana da waya 10 gig, sai ka ga ai kusan 9 gig ya cika. To amma kuma kana ganin akwai wasu abubuwa da ba ma ka san menene ya ci maka wannan memory ba. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka ƙara wa wayarka memory, ma'ana ka samu space akan wayarka. Kamar yadda wani lokacin zaka kana amfani da waya sai ka ga space ɗinka ta ci maka space amma ka rasa wa menene space ɗinka, ina ya tafi, menene da menene cinye maka, kayi goge-gogen ka rasa ma menene cinye maka. To zan nuna muku wasu hanyoyi guda biyu da zaka yi amfani da su wanda za su ƙara maka space a memory ɗinka, ma'ana memory ɗinka zai ƙaru. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store kawai sai mu zo mu fara ɗauko duplicate. Na gani, sai ka ce file remover, duplicate file remover. Za mu yi amfani da application guda biyu ne, to amma yanzu wannan shine na farko da za mu fara yi. Sai ka zo mai duplicate file remover ya cire maka, ka danna akan duplicate file remover. Idan ka duba review ɗinsa da aka yi, mutum 17,000 sun yi review ɗinsa. Sannan 3.0 MB nauyinsa, ba shi da nauyi sosai. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shine zai iya downloading wannan application ɗin. Sannan idan ka yiwo gefe za ka ga mutum miliyan 1 abin da ya sama su suka yi downloading wannan application ɗin. Yanzu me za mu zo mu sai mu zo sai mu danna install, ma'ana mu saka shi akan wayar mu. Da manhajoji biyu za mu yi, kada mutum ya gaggawa, ya kalla tun daga farko har ƙarshe bidiyon nan zai ƙaru sosai, yana da matuƙar amfani wannan bidiyon. To kun ga mun je har ƙarshe. Idan ka je har ƙarshe, sannan kuma zan sa muku link ɗin wayannan application ɗin a description, ko da a ce kun neme su ba ku gan su ba. Yanzu kun ga ya gama, sai mu zo mu yi sai mu danna open a ciki. Muna danna open, gashi nan kamar yadda ya haka, sai ka jira. Kun gani aka ce duplicate file remover, aka ce clean junk files, irin files ne wanda ba su da amfani akan wayar ku. Kun ga aka ce allow you to access photo and medias and waye waye. To kun ga dole zai, tunda zai yi wannan, na yi magana kan cewa wannan permission din. To amma wannan ba komai ba ne, tunda dama ka ce ya cicire maka duplicate abubuwa, maybe a cikin hotunan ka zaka iya samun abin da ya maimaita kansa yake ci maka storage da wasu abubuwa. To yanzu sai ka zo sai ka danna allow a gurin. Kana dannawa yanzu kun gani me aka ce a nan gurin. Aka ce, bari nuna muku, aka ce scan duplicate image, ma'ana duk wani hoto da ya maimaita kansa so biyu akan wayarka, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ya goge, ya nuna maka su, sai ka goge. Sun ga me, sai danna scan. Kana danna scan haka sai ka jira. Hotuna na hoto muke yi kenan. Kun gani yana scanning, ku dan jira. To ya danganta da menene akan wayarka. Idan kana da abubuwa da yawa akan wayarka zai dan yi delay, idan babu abubuwa da yawa akan wayarka ba zai yi delay ba. To shine yanzu kun ga ya nuno mun a wannan dina ina da hotuna waɗanda suka maimaita kansu akan wayata. Kun gan su, ga su nan. Yanzu idan ka duba nan gurin ai zaka ga hoto ne. Kun ga wannan shine irin wannan ya maimaita kansa. To wanda har nauyinsa ya kai kimanin, bari ku ga nauyinsa inda zaka ga gaba ɗaya ma abubuwan da suka ci maka, abubuwan da suka maimaita kanka mansu. Kun ga sun maimaita kansu 62 files, guda 62 a ɓangaren hoto suka maimaita kansu. Nauyinsu 66.59 KB. To me za mu yi? Sai mu zo sai mu danna akan delete ɗin nan, nan gurin da aka nuna delete, sai ka danna. Idan ka danna za ka samu space din wannan gurin ya dawo kan wayar ka. Kun ga me, sai muka danna delete, aka ce "Are you sure you want to delete a duplicate items?" Abubuwan da suka maimaita kansu. Aka ce ka tabbata kan cewa kana so zaka goge abubuwan da suka maimaita kansu. Abin da za suka tambaye ka haka ba kuma ba ne, wani lokacin kana iya maimaita abu saboda kana da ra'ayi akan ka ajiye guda biyun, wai kana tunanin ko za su bata ko wani abu. Sai ka zo mai sai ka danna akan OK. Kana danna akan OK, yanzu gashi nan kun ga yana scanning, yana gogewa. Bar ku ga me zai yi. Gashi nan yana loading, ku dan jira mu gani zuwa dan lokaci kaɗan.
Gogewa ne, shi yasa kuka ga yana dan slow. Kun ga ya goge, aka ce me? Kun ga ya ce gashi nan, kuka duba nan gurin za ku ga an ce 62 files remove, wasu files guda 22 a 62 an cire su, ma'ana a hotunan ka wani abin ya maimaita kansa. To sai nan gurin shi ma idan ka zo, misali kun ga ga wannan, ga shi ma wannan audio. Idan akwai a audio ka akwai abin da ya maimaita kansa, zai nuna maka. Yanzu bari ku gani, kun ga ya ce me? Sai ya ce me? Baka da wani audio da ya maimaita kansa. Kaga kenan bai ci maka space ba, audio bai maimaita kansa ba. Sai wannan kenan, bayan audio sai wannan video. Kun ga wannan video, sai mu danna a kai. Kun ga haka video, kana dannawa sai ka duba wani video ne. Watakila kana da video akan wayarka. Kun ga me? Akwai video daban-daban da suka maimaita kansu akan wayata. Kun gan su, in na yi kasa ma duk su ne sun maimaita kansu. To me ya za a yi na goge su? Shine sai ka zo nan gurin, zai bar maka guda ɗaya, ba duka zai goge ma ba, zai bar maka guda ɗaya. Kamar yanzu nan idan kuka duba, kun ga ai yayi marking wannan, yayi marking wannan, ya maimaita kansa guda biyun, sai ya bar maka wannan bai yi marking ɗinsa ba. To shine amfanin zai bar guda ɗaya zai goge. Yanzu wannan guda uku ne suka maimaita kansu, amma me? Sai ya bar guda ɗaya, gashi nan bai yi ticking ɗinsa ba, amma wa'annan sauran guda biyun duk sai ya yi ticking ɗinsu. Kun gani, duk ya yi ticking ɗinsu. Sai mu zo sai mu yi, in kuka duba ga su nan dukansu haka zaka gani. Yanzu wannan ma shi ma gashi guda biyu ne, da wannan da wannan. To amma me? Sai ya yi ticking wannan guda ɗayan, shi zai cire maka guda ɗaya, zai bar maka guda ɗaya. Sai ka zo me? Ga nan gurin da aka rubuta, nan gurin aka ce delete now, ma'ana aka ce ka goge shi. Kun ga ya ci maka MB wajen 94, nauyin memory 74. Sai ka zo mai, sai ka danna akan delete ɗin. Kana dannawa sai aka ce maka, "Are you sure you want to delete the selected duplicate item?" Shin ka tabbata wayannan abubuwan da suka maimaita kansu kana so ka goge su? Sai mu ce ok, eh, muna so mu goge, amma zai bar maka guda ɗaya, ba duka zai goge ma ba. Idan abu ya maimaita kansa sau uku, kamar yadda na faɗa, zai cire guda biyu ya bar guda ɗaya. Dama ɗaya ne ya fi muhimmanci, sai ya goge maka saboda cin space. Kun gani? Kun gani, gashi nan ya goge. Talla ne wannan, sai mu kulle. Kun gani yayi haka, yana yin haka. Kun ga me aka ce? Mai files guda 10 su maimaita kansu, an cire su. Sai mai all files, wannan kenan. Nan gurin ga wani all files, shi all files ma'ana ya maka scanning duka abubuwan da yake kan wayarka. Sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani aka ce babu abin da yanzu ya maimaita kansa, gashi nan kamar yadda ya nuno mana. Kun gani haka? To wannan application na farko kenan. Application na biyu kuma sai mu minimizing shi ma, sai mu koma cikin Play Store. Yanzu wannan an samu space akan waya. Idan kuka duba, bari mu koma cikin wannan application din. Yanzu bari mu dawo farko. An samu space a kansa saboda ina da abubuwa da yawa ne akai, shi ya samu aka samu wannan din. Abubuwa kaɗan ne suka ragu, amma kai idan kai zaka ga matuƙar amfanin sa. Ni kuma na yi ma ɗazu na rarrage, to amma kai da baka yi ba, idan kai zaka ga ya rarrage maka wasu. Sai me? Sai ka yiwo ƙasa, sai ka ƙara koma Play Store, sai ka ce me? Sai ka ƙara ɗauko ɗaya application ɗin na biyu da na ce muku za mu yi amfani da shi. Sai mu zo nan gurin, sai mu rubuta, sai mu sa Disk, kun ga haka, Cleaner A, Disk Cleaner A. Kun ga haka? Sai kai searching. Kana yin searching, kun ganta, ga ta nan ta fito, Disk Cleaner A ɗin. Kun ganta wannan. Sai ka zo me? Sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun gani me? Idan ka duba review ɗinta, mutum 340 94, nauyinsa 7 MB, sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading. So application ɗin bai daɗe sosai ba, sannan mutum 50,000 da wani abu ne suka yi downloading ɗinsa. Ka gani mai? Sai ka zo sai ka danna akan install. Kana danna akan install, gashi nan, sai mu jira. Bari ya gama downloading. Yawa, kun gani yanzu zai gama da wuri, baya shi da nauyi sosai. Kun gani ya gama, sai ka zo sai ka danna open. Kana danna open zai maka haka. Disk Cleaner ce wannan, kun gani. Sai aka ce searching. Kun ga me yake? Yana searching ma yake faɗa. Gashi nan nan gurin ƙasa, kun gani. Sai ka jira ka ga me zai dinga yi a gurin. Kun gani, za ka ce ma keyboard, allow keyboard service to access photos, video, allow, sai ka ce allow. Kun gani, gashi nan yana scanning. Kun gani, sai ka jira ka gani ya gama. 187 MB ina ji ya samo MB 170 wanda ba su da amfani akan wayarka. Ina gamawa, yanzu zai gama. Kun gani ya nuno maka abubuwa da suke amfani da space ɗin kama waɗanda ba su da amfani a cikin, misali su WhatsApp, akwai wasu abubuwan da ba su da amfani a cikin WhatsApp da dai sauran applications, Su ne ake cewa irin su junk files a cikin abubuwa. Kun gani nauyinsa da wasu abubuwa haka. Sai ka zo ka ce mai garbage cleaner, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin, sai ka danna clean up immediately. Ma'ana duk abin da yake da wani abu wanda bai da amfani kamar irin shara ko tarkace haka, sai ka danna clean up immediately. Kun ga aka ce mai clean up, an sami MB. Kun gani gashi nan cleaned up, ma'ana ya goge maka. To wannan shine application na biyu. Duk mutumin da ya amfani da wannan abubuwan zai samu dan sauƙi, zai ji daɗin wayarsa ta dan ƙara samun space da sauran abubuwa. Sannan zan samu ku link din a description.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinka samun sababbin shirye-shirye na.